الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka ashe, wanda yau mun ini 27 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga wata na tara, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, har yanzu dai muna cikin babul muraqaba. Babul muraqaba. Mun karanto hadisi uku a cikin babi. Yanzu za mu tashi kan hadisi na huɗu a cikin wannan babi, hadisi na Anas bin Malik. Haka ne? Wannan kuma shine darasi na 15. Darasi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Na'am, mala ya ce ar-rabi'u, hadisi na huɗu, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara mai yarda. Qala, Anas dan Malik ya ce, innakum, lalle ku al'umma, la ta'maluna a'malan, kuna aikata ayyuka, hiya, su wannan ayyuka da kuke aikatawa, adaqqu fi a'yunikum, su ne mafi karamci ga idanunku, mina sha'ari, hiya da siririn gashi. Mun fahimta? Anas dan Malik yana magana ga tabi'ai, ya ce ku tabi'ai, ku al'umma, yanzu na ga kuna aikata wasu ayyuka wanda ayyukan nan ga idanunku su ne mafi zama sirarai, su ne mafi sama ƙanana fiye da siririn gashi. Ma'ana kuna aikata aiki ga idanunku kuna ganin ba komai ba ne. Mun gane ma'ana ko? Yace tare da cewa kunna, mu sahabbai, kunna mun kasance, na'udduha, muna lisafa su wannan ayyuka, ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zamana Annabi, muna lisa wannan ayyuka, minal mubiqati, suna daga cikin manya-manyan ayyuka masu halakar da bayu. Mun gano abin da yake karantar da mu kenan. Su sahabbai ga fahimtar su, duk zunubi komi zaman shi ƙarami yana iya halakar da mutum. Kar ka amince mu zunubi komi zaman shi ƙarami.
Kar ka amince ma aiki ka ce wannan aiki dan na yi shi ba komai ba ne. Saboda yanda annabi siffanta mummuni, laihi abin da yake siffanta shi kamar wani katon duci ne zai taushe shi. Amma munafiki, mutumin da yake da raunin imani, zunubi a wurin shi kamar kuje ne. Mun san kuje, kuje ya zo ya hau hanci ne sai ya kaɓe shi, ganin shi ba komai ba ne. To ashe kun ga sahabbai suna ganin girman manyan zunubai, suna ganin girman zunubai komai zaman su kanana. To haka ake so mu siffanta. Fiqihun hadisin da yake so ya karanta da mu kenan mu tsoraci aikata laihi, saboda annabi ya musu misali na ƙananan zunubai. Annabi ya ce kamar ayari ne, sai jagoran ayari ya ce kowane ya taya kawo yangan icce guda. Mu ɗoka mutum 100 sun hita, sun tafi cikin daji suna buƙatar su dafa abinci. Sai shugaban tahiya ya ce to kowane ya taya kawo icce guda. Kun ga misali, in mutum ya ɗauko ɗan yanga, wannan yanga yana dafa abinci? Bai dafa. Amma in suka taru fa sai su dafa abinci. To annabi ya ce haka ne ƙananan zunubai, in sun ka taru sai su halaka mutum. Yadda kaga shugaba na ayari ya ce kowa ya taya kawo yanga guda, in sun ka kawo yangan nan an ka kunna ana iya dafa abinci, abinci ya dahu. To haka ƙananan laihuka, yau mutum kayi baka tuba, gobe kayi, jibi kayi, gata kayi, kakin azuma sun taru sai su zan manyan zunubai masu halakar da mutum. Allah ka kare mu. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa qala, ga fassara, ya ce al-mubiqatu, ma ma'ana al-mubiqatu? Yace al-muhlikatu, abubuwan da ke halaka suwa. Allah ka kare mu. Al-khamisu, hadisi na biyar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qala, annabi ya ce, inna Allah ta'ala yagharu, Allah maɗaukaki yana yin kishi. Mun san kishi, Allah yana yin kishi. Annabi ya ce wa ghayratullahi ta'ala, kishin Allah Maɗaukaki wanda yake yi, ayyatiyal mar'u, shine mutum ya zakke ma ma harrama Allahu alaihi, abin da Allah ya haramta shi gare shi. To dukkanin mutum idan ya zo ma abin da Allah ya haramta mai, Allah ya haramta ma ƙarya sai ka zakke mata ka aikata ta. Allah ya hana gigara sai ka zakke mata ka yi gigara. Allah ya hana haɗa wane da wane ƙiyayya sai ka zakke mu wannan aiki. Allah ya hana hirarraki na banza sai ka zakke musu. Allah ya hana sata sai ka zakke mata. Allah ya hana zina sai ka zakke mata. Duk wani aiki na sabon Allah, Allah ya hana, sai ka zakke mu wannan aiki. To aikin nan da mutum yake zakke ma, Allah yana kishi, ma'ana Allah baya so, yana kyama. Shine kishi na Ubangiji. Ashe duk masu aikata lalayuka, to Allah yana kishi. Ma'anar kishi shine kyama. Kenan abin da za ku fassara wannan ghaira shine ku ce Allah yana kyama, shine kishi. Shine ya ce inna Allah ta'ala yagharu, Allah maɗaukaki yana kishi. Da za a ce ka fassara ma'anar kishi shine ce Allah yana kyama. Yana kyaman me? Shine ya ce wa ghairatullahi, kishin Allah, ay ya'ti al-mar'u ma harrama Allah alaihi, shine mutu ya zakke ma abin da Allah ya haramta mai. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Ya ka fassara kalma, ya ce wal ghairatu, abin da ake kira al ghairatu bi fathil ghaini, idan kai ma ghainun Fataha. Wa asluha, asalin kalmar abin da take nuhi al'anfatu. Ma ma'ana al'anafatu? Mana shine kyama. Anafa kyama, alghaira kyama. Fassara su guda. Sai hadisi na gaba. Mun dai gane ma'ana wannan hadisi ko? Na'am. As-sadisu, hadisi na shidda. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Huraira, Allah ya ƙara mai yarda. Annahu, shi Aba Huraira, sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa. Wannan hadisi yana da fiqhu, yana da ma'ana, yana da wa'azi sosai. Ku fahimce shi. Mu ga yanda Allah yake jaraba bayonsa. Ba mamaki nan daga cikinmu Allah ya mana irin wannan jarabawa ko zai yi mana. La mahala dai sai Allah ya jarabi bayonsa. Ba mamaki a jarabe mu da irin wannan jarabawa. To ya za mu yi mu ci wannan jarabawa idan aka jarabe mu? Shine mu saurari wannan hadisi, sai mu kiyaye ya zai izina gare mu. Wannan hadisi ya kamata a zai wa'azi da shi, a zai hudubobi da shi, a sanar da mutane sunna ta ubangijinsu. Mu saurari hadisin. Annabi ya ce, inna salasatan min bani Isra'ila, lalle ne wasu mutum uku daga cikin banu Isra'ila, daga cikinsu abrasa, akwai zabaya. Mun san zabaya, akwai zabaya. Wa aqra'a, da mai rashin lahiyar nan na koraye, kaga mutum a gudu musulunci ce kuma kai duk ya karkare, duk ya karkare, wani kasan gwiwar raƙumi, kai ya karkare, gashi bai hitowa. Wa a'ama, da kuma makaho. To Allah zai jarabe su, ga zabaya, ga mai koraye, ga makaho. Aradallahu, Allah ya yi nuhin ayyabtaliyahum, ya jarabe su. Kamar shi daman Allah abin da zai karantar da mu, shi Allah fa'alun ne lima, duk lokacin da ya nuhi ya jarabi bawa kai tsaye ne, ba mai cewa a bari hannan da gaba, kai tsaye ne. To gashi Allah ya yi nuhin zai jaraba su, za mu ga sun ci jaraba ku ba ci. Fa ba'asa ilaihim malakan, sai Allah tura musu mala'iki. To mala'ikin da Allah tura musu da suran mutum ne zai zo wurin su, ba da suran mala'iki ba. Sai ya fara gawa fa atal abarasa, sai ya riga ya farawa da wanda yake zabaya. Kamar za mu kallai gashi nan ya tayi wurin zabaya, me zai faru? Faƙala, sai ya ce ma zabaya, ayyu shay'in ahabbu ilaika, wane abu ne yake soyuwa gare ka? La ilaha illallah. Yace ma zabaya, wane abu ne yake soyuwa gare ka? Ƙala, sai zabaya ya ce, launun hasanun, abin da nake da buƙata yake soyuwa gare ni shine launi mai kyau. Ai kun ga zabayan da yake ko hori nai kamar ya huce hori na kyawu mai shawa, har ya sa wata siffa. To shi yasa ya ce abin da nake so launun hasanun, launi mai kyau nake so, wa jildun hasanun, da kuma fata mai kyau, in zan mai mutum kyakkyawa kenan. Wa yadhhabu anni allazi qad qadharani nasu, ya gushe daga gare ni abin da mutane suke kyamata gare ni. Ma'ana mutane suna kyamata ne domin shi. Mina na mutane suke kyamatai saboda shi wannan rashin lahiya na zabaya. To ya ce wannan abu da mutane suke kyamata domin shi, wa yadhhabu anni, ya gushe daga barina, shine allazi qad qadharani nasu, wanda mutane suke kyamata domin shi. Ana nan ko wannan mala'iki Fa masahahu, sai ya shahi jiki nai. Allahu akbar. Yana shafa jiki nai, fa zahaba anhu, sai ya koya gushe daga gare shi, ya samu lahiya. Qazaruhu, wannan abin da mutane suke kyamar shi, wannan abin kyama gare shi, sai ya gushe daga gare shi. Wa udiya launan hasanan, sai an ka bashi launi mai kyau, an ka bashi siffa, sura, ma'ana hwata mai kyau. Ƙala, sai mala'iki ya ce mai, fa ayyul mali ahabbu ilayka? Yanzu tun daga kazan lahiya lau, fata ka mai kyau, jikinka ya komo mai kyau, yanzu ɓangaren dukiya, wace irin dukiya ta hi soyuwa gare ka? Ƙala, sai wannan mutum ya ce, al'ibilu, kaji, sarkin zari. A sarkin zari, ba cewa kaji. Sai ya ce raƙumma, eh, raƙumma na so. Au ƙala, koko ya ce albaƙaru, saniya, eh, saniya. To wannan shi ake kira shakkar rawi. Marwacin hadisi ya yi shakka. Yalla raƙumi ne ya ce ko saniya, amma raƙumi ne ya ce. Kai tsaye ko, fa'uɗiya naqatan, an gaba shi taguwa, ushara'a, ma ma'ana ushara'a? Wadda take da ciki. An ka bashi taguwa mai ciki. Faƙala, kuma sai mala'iki ya ce mai, barakallahu laka fiha, Allah ya sanya maka albarka cikin wannan taguwar. Allahu akbar. Shi gina an ƙara da shi ha, sai mutum na biyu, ba a tal'aqara, sai an zo wajen mai koraye, wataƙila ko da an zo sha ta kirta kai. Faƙala, an ka ce mai, ayyu shay'in ahabbu ilaika, wani abu ne ya soyuwa gare ka, me kake so? Ƙala, shi ma ya ce, sha'arun hasanun, gashi mai kyau ne so, kenan bani gashi mai kyau, ba wannan ba. Wa yadhhabu anni, ya gushe daga bari na, hadha alladhi qadharani annasu, abin na wanda mutane suke kyamata domin shi, wannan koraye da mutane suke ta kyamata saboda shi, ya gushe ya bar ni, shi nake so. Ana nan ko, faqala, shi ma an ka shahe jiki ne kenan, Allah ya bashi lahiya. Faqala, sai an ka ce mai, ayyu shay'in ahabbu ilayka? To wane abu ne ya soyuwa gare ka? Na kuma baya kenan. Faqala, ya ce, sha'arun hasanun, gashi mai kyau. Wa yadhhabu anni, ya gushe daga barina, hadha alladhi qadarani an-nasu, wannan abu wanda mutane suke kyamar shi gare ni, wannan koraye a gusan min su, Allah ya kuraye mini su, shi nake so. Ana nan ko wannan mala'iki ba masahahu, sai ya shahi jiki nai, fa dhahaba anhu, sai wannan abu ya gushe daga bare shi. Wa udiya, an ka bashi sha'aran hasanan, gashi mai kyau, yanzu lahiya lau, babu koraye. Ƙala, sai mala'iki ya ce mai, fa ayyul mali ahabbu ilaika? To ɓangaren dukiya kai ku, wace dukiya ta fi soyuwa gare ka, ni kake so a baka? Ƙala, sai ya ce, albaqaru, saniya. Eh, saniya. Shi ma fa udiya, sai an ka bashi baƙaratan, saniya, hamilan, mai ciki, shi ma an ka ba saniya mai ciki. Wa ƙala, sai wannan mala'iki ya ce mai, barakallahu laka fiha, Allah ya sanya maka albarka cikin wannan saniyar. Shi ma an ƙare da shi. Sai mutum na uku, ba ta al'ama, sai zo wurin makaho. Faƙala, da ya zo wurin makaho, sai ce mai, ayyu shay'in ahabbu ilaika? Wani abu ne ya hi soyuwa gare ka yanzu rayuwar da kake, ni ka so Allah ya baka? Ƙala, sai makaho ya ce, ayya ruddallahu ilayya basari, abin da nake so gani na, Allah shi me ka san min gani na, fa ubsiran nasa, ni ma in riƙa ganin mutane, eh, shi ne ka so. Fa masahahu, mala'iki sai shahe shi, faraddallahu ilaihi basarahu. Allahu akbar. Sai makaho ya koma yana gani gwar, yaga duniya yadda take. Faƙala, haro mala'iki ya ce mai, to yanzu tunda ka samu lahiya, ayyu shay'in ahabbu ilayka? Kai ma wani abu ya soyuwa gare ka, ni kake so? Ƙala, sai ya ce, alganamu, Ni abin nake so tumkiya ko akuya, shine alganam kenan, ƙananan dabbobi. Kaga shi wannan bai da zari ko? Yace ƙananan dabbobi, mana akuya ko tumkiya. Fa udiya, sai an ka bashi shatan, akuya, walidan, mai ciki ita ma, shine ma'anar walidan nan, mai aihuwa, ma'ana mai ciki an ka bashi. Shi ma an kai mai addu'a. To kar ku mance, ga mai taguwa, ga mai saniya, ga mai akuya. Ana nan fa'antaja hazani, waɗancan biyu da taguwa da saniya duk sun ka aihu. Wa wallada, ita ma sai ta aihu haza, wannan akuya. Fakana lihaza wadin min al-ibli, ko da an ka jimawa ya kasance da mai taguwar can Allah ya bashi garge na raƙumma, ya za hamshaki gargen raƙumma gare. Walihaza wadin min al-ibli, shi ma wancan mai koraye na da yanzu shi ma an ka bashi garge na shanu, ko da an jima yayi garge na shanu, ya za hamshaki. Walihaza wadin min al-ganami, shi ma wannan makaho na da sai an ka bashi garge na awaki. Kenan kowane yanzu ya za hamshaki, kowane ya za hamshaki. La ilaha illallah. Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah ke bature. Ba cewa dare ɗaya Allah ke musulmi, baturen mi haba, in ga musulmi na bature ya gane wuri. To yanzu kamar mukalla kowane ga can da garge dai, kowane garin da yake, anguwar da yake, shine ke faɗa a jiya ya za hamshaki. To ka san Allah bai barin bawa. Duk abin da Allah ya baka jarabawa ne. Wallahi duk abin da Allah ya ba mutum jarabawa ne. In kuɗi Allah ya baka, ka jire jarabawa za ta zo. Allah zai jaraba ka. Aga zaka ce wayanka ne ya baka, dubara kace ta baka, ko zaka mai da al'amari ga Allah. In ma mulki ne haka, in ƙarhi ne haka, duk abin da Allah baka. In ma mace ce ta aure, kana da abokan ke zo, Allah ya kaddara yanzu kai ne an ka ba, ya to ana tadda hira zaka ce, kai ku haba da Allah, ba mu dai gama baki ba, ai mu duk wanda mun gama baki da shi tashi ta kare. Kaga cewa wai ƙwarewan magana ka ta sa wai an ka baka ita ko ka arme ta. Allah ya kaddara. Ba kai kowa wanka ba, Allah ne kaddara ya baka. Yadda mun fahimta. Kun san cikin komi in Allah ya jarabe mutum ya bashi sai shiga wayon shi. Allah ya sauwaka. To yanzu gashi ko ne Allah ya bashi garge. To yanzu ga lokacin jarabawa yayi. Thumma innahu, sannan shi mala'ikin har yanzu dai ya taho da sura, kuma yanzu da Allah ya turo shi duk in zai zuwa wurin mutum da sura shine ta da yake zuwa. Sai wannan mala'iki atal abarasa, sai ya zo wajen zabaya, ya zo da rashin lahiya irin tsawon can da kaga fi suratihi, cikin suratai, wa hay'atihi, da kamatai, duka komi nashi irin na da. Yana zawa wuri ne, faƙala, sai ya ce mai, rajulun miskinun, ni mutum ne talaka, ni mutum ne talaka, ƙada haƙiƙa in ƙaba'at biyal hibalu, duka abubuwa wanda su ne na guzuri. Kaga hibalu ya ce yagwai ko? Ayi amfani ne da yagwai saboda da wanda zai taya guzuri, wanda zai taya nesa, kamar an ka dama mai yagwai, yanzu wanda zai shiga rijiya an ka dama mai yagwai, ba an ba shi guzuri ba. Eh, yagwan nan sun ka kakkace ya kake gani. To shi yasa matahi mai doguwar tahiya sai an ka siffanta idan guzurin shi ya ƙare, in ƙarhi ne ya ƙare, in dubara ta ta ƙare, kamar yagon shi ne sun kai mi, sun ka ciccire. Shi yasa yanzu da ya zo wajen shi sai ya ce mishi, qadin qata'at Biyal hibalu fi safari, haƙiƙa abubuwan da sai da su ake tahiya, guzuri na ma'ana ya ƙare, komi ya ƙare. To me yake so? Yace fala balaga liyal yawma, yau kinnan da muke inda zani ba zan iya samun intai inda zani ba illa billahi, sai da iko Allah, sai da iko Allah, sai da ganin damar Allah. Summa bika, sannan da kai idan ka taimaka ni. Me yake nufi kenan? Yana neman taimako gare shi. Shi yasa ya ce as'aluka, ina roƙonka, billazi a'taka al-lawn al-hasana, ina haɗa ka da wannan wanda ya baka launi mai kyau, saboda da an ganai mutum ne mai kyau, zaka ga cewa lalle Allah ya halitta. Shi yasa ya ce mai ina haɗa ka da wannan wanda ya baka launi mai kyau, wal jildal hasana, kuma ya baka fata mai kyau. Ka diba fata jikinka, ubangijin da ya suranta ka irin wannan sura, ina haɗa ka da shi. Ashe kaga nan wani fiƙi wanda za mu samu, ya Allah ya mutum dogo mai kyau, mai dogo hanci, mai kaza. Ashe in ka zo wuri ne ka ce hawa ne, ina haɗa ka da wanda ya maka wannan sura, ga dogo hanci, ga kaza, ga kaza. Allah ke rago, ina haɗa ka da Allah kai min kaza. To shi da sai ce mai ina haɗa ka da wanda ya suranta ka sura mai kyau, ya baka fata mai kyau, ina haɗa ka da girma nai, wal mala, kuma ya baka dukiya, a ina haɗa ka da shi ba'iran, taguwa guda ce nake so, taguwa guda ce nake so, ataballagu bihi fi safari, in samu ta kai ni inda zani. Da Allah wanda an ka ba taguwa ɗaiɗai har 100,000 ko fiye da 100,000, da Allah ɗebe taguwa gare shi guda wani abin to barka shi. Faƙala, sai ce mai to alhuququ kasira, wallahi ka dai zaka lokacin da kuma lalurori sun yawa. Eh, shine alhuququ kasira, wallahi kai daidai da kuma lokaci. Wallahi Allah ya san adam. Har yanzu mawadatan mu sai wanda Allah ya tsare, ƴan kasuwan mu sai wanda Allah ya tsare. Wani ha bai taba zuwa wajen shi, bai taba zuwa wurin shi, amma sai yau gashi Allah ya kaddare shi ya zo wurinka. Wane na taho ne, ni matahi ne, ina so a taimaka min fi sabilillahi, ya mai ne zane, kuɗin kar ne nake so ka taimaka min in shiga kar. Wallahi da wuya shi ba so, sai ya ta kawo lalurori. To balantana ka zo ka ce ai ma biki, wallahi Alhaji mace ta aihu kun babu abin suna. Sai a ce to ai kuma kayi daidai da an yi sayayya, an yi komandi, babu komi da hannu, komi babu. Inda ga lokacin inda ga kwanan baya ne yanzu abubuwa sai yawa, ko ya kama irin dubarunsu da suke yi. Kasa akwai ƙarya ta masu ta mawadata, su sun kasanta dina za su tsarawa dan dai ka tai kamar su sai sun tsara maka. To Allah sawaka. Faqala, to yanzu da ya faɗo ga magana, faqala sai mala'iki ya ce mai ka anni a'rifuka ha, ya ce ni kamar na san ka ha, kamar na gane ka. Yace alam takun abarasa, washin da ba taba zama zabai ba ko? Ya qazarukan nasu, har mutane suna kyamarka, eh, faqiran, kuma ba kai na wai da talaka ba ko? Fa zaka Allah, sai Allah baka wannan dukiya, ya baka wannan kyawun jiki, ba kai ba ne. Ya Allah, kaka ya kamata ya ce. Kaka ya kamata ya ce. Ya ce eh wallahi haka ne, amma sai dai kai hankuri wallahi, lalurori da suka yawa.
To kuma sai ya ƙara wata ɓaramɓarama fiye da wadda yi. Faƙala, sai ya ce mai, a'a, ka dai ɓace. Inna ma waristu hazal mala, aini wannan dukiya da kake gani tare da ni, na gade ta ne kabiran an kabirin, daga babba zuwa ga babba. Mu ni tarihi na tun kakan kakan kakana, tun wadata ne. Kaga kakana ya gada da kakan shi, kakana ya gada da kakan shi, har ubana ya gada da ubana, hakan gana sama sama. Wai shi, wai da uban shi ne ya gada, shi ko ubana ya gada da ubana, shi ko ubana ya gada da ubana. Wallahi akwai matsala. Wallahi har yanzu mawadatanmu, wallahi ciki, sai wanda Allah ya tsare. Wani in ka zo kana nema gare shi, sai ya nuna kai ba ka iya sana'a, ba ka san da kuɗi ba ne. Mutane da an ba ku sana'a kun canye, ba ku tanadi, ba ku iya tanadawa. Ya shiga kamar tarawa da yayi, kamar wayon shi ne duba da shi. Bai tunanin cewa Allah ne ba shi. Ko har yau in kana ɗan mawadaci, dibin ka kai kama haka zaka zama. Babu talauci. Kaji amsar da ya ba su. Allah sawaka. To ya kake gani? Mala'ikin na barin shi? Faƙala, sai mala'iki ya ce mai, in kunta kaziban, in ko ƙarya ne kake yi, da kace ka gada ne daga babanka, shi ko babanka daga babanai, kabira an kabire, daga babba zuwa ga babba. In ko ƙarya ne kake yi, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mayar da kai irin yadda kake da. Allah ko da aka ji masu kwanɗai, Allah ya mai sai za bayanai, ya komo irin da. Shi yasa annabi ya ce so da yawa Allah yake turo wa mutum a cikin ku, shi ba mala'iki ba ne kuma ba mutum ba ne dan adam. Afwan, ba aljani ba ne, ba mutum ba ne dan adam. Mala'iki ne Allah yake turowa da siffan mutum. Ba mamaki ka buɗe shago kenan, ko ka buɗe biro kenan, ka buɗe ma'aikata kenan, sai Allah ya turo maka mala'iki da siffar dan bara, da siffar almajiri, da Allah ya jarabe ka. Zaka gaya mai magana ne ko zaka mai magana mai daɗi? Allah sai Allah ya jarabe. Ba mamaki shi ma ya to maka da buƙata, ki ce Alhaji ni matahi ne, zan tai gari kaza ne, ina so a taimaka min da kuɗin mota. Kuma kai ka san kuɗin motar na bai wuce shi ka bi, sai ka mai ƙarya, ce Allah babu kuɗi, kuma Allah ya sa. Sai ce to Alhaji, in dai ƙarya ne kake yi kuma Allah ya shana maka su. Mala'iki ne, addu'an mala'iku karɓar ce. Shi yasa in mutum ya zo wurinka da buƙata, abin da ka iya kai mishi. Mun fahimta ko? Eh, in ba ka iya mai kamar magana mai kyau, Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha asa. Kai mutum magana mai daɗi ita kanta sadaka ce. Allah sa mu iya. To kun ga shi wanga an kare da shewa yan sarwan mai koraye. Wa atal aqra'a, sai aka zo shan mai koraye. Fi suratihi, a cikin suratai, wa hay'atihi da kamatai. Irin yadda ka san hay'atai, irin tuhahin da yake sayawa da suratihi, kamatai da koraye da komi. Gashi nan ya zo wurin shi. Faƙala, sai ya ce mai rajulun miskinun, ni mutum ne talaka, wa ibn sabilin, kuma ɗan hayya. In qata'at bi al-hibalu, duka abubuwan tahiya na guzuri, abubuwan da za su kai na inda zani sun ciccire, ma'ana babu komi. Fala balagha liyal yawma. Kin na ƙetare ko? Na ƙetare wajen makaho. Mu komo harko ne. Yace wa atal aqra, sai ya zo wajen mai wannan mai koraye. Fi surati, a cikin suratai, wa hayatihi, da kamashi, tufafi ne da komai irin nashi.
Faqala lahu, ya ce mai, mislu ma qala li haza, kenan she wannan mala'iki ya faɗa gare shi irin abin da ya faɗa mu wancan. Ni dan hayya ne, guzuri na ne ya ƙare, yau ba zan kai inda zani ba sai da taimakon Allah kuma da abin da kai ka taimaka min. Wa radda alaihi, sai ya mai san mai misli ma radda ala hadha, iri yanda ya misan wancan. Kenan shi ma ya ce mai ya gada ne daga wani dan wani, shi ma ya gada na kabira an kabire. Yana faɗa mai haka sai mala'ikin iri yanda ya mai san wancan haka ya mai san mishi. Faƙala, ya ce mai, in kunta kaziban, in ƙarya kake yi ko, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, yanda kake Allah shi mai da kai haka. Shi ma sai Allah ya mai sai kuturu abin nan mai koraye, ya koma iri yanda yake da. Kaga shi ma bai ci shara ba, ko ba haka ba? Sai mutum na uku, wa atala'ama, sai zo wurin makaho, fi surati, a cikin kamarsa, wa hayatihi, da kuma irin shiri nashi takatis dai, yanda ka san yanda makaho ne yake da, haka yanzu wannan bawan Allah ya zo wajen wannan mutum. Faqala, ya ce mai, rajulun miskin, ni mutum ne talaka, wa bin sabilin, kuma ni dan hayya ne, in qata'at bi alhibalu, duka hayyoyi na tahiya, abubuwan da ke kai na inda zani komai ya kare, fi safari, cikin wannan tahiya tawa. Fala balagha li al-yawma, yau ba zan iya kai inda zani ba, illa billahi, sai ga Allah, mana sai abin da Allah yi, summa bika, sannan da kai abin da ka taimaka mi. Yace as'aluka, ina roƙo, ina hada ka, shine as'aluka, ina hada ka, billazi radda alayka basaraka, ina hada ka da wannan wanda ya mai san maka ganinka, shatan, akuya guda nake so, ataballahu biha fi safari, ta kai ni inda zani, akuya guda nake so gare ka, tana iya isan min in kai har inda zani. Faqala, ku saurari makaho. Faqala, sai ya ce mai, qad kunta a'ama, qad kuntu a'ama, tabbas bawan Allah ka sani ni da makaho ne. Allahu akbar, da ni makaho ne. Faradallahu ilayya basari, sai Allah ya mai kasan min gani na komai ina gani. Dan haka fakhuz, ka riƙi, ma shi ita, duk abin da kake so, ga dukiya nan, duk abin da kake so ka riƙa. La ilaha illallah. Wada ma shi ita, ka bar abin da kaga dama. Ɗebi abin da kake so, ka bar abin da kake so, ka bar abin da ba ku so kenan. Kusan misali wannan, kama alan shi buɗe ma kufur na kuɗi, shi ce ɗibi abin da kake so, ka bar abin da kake so. Wane mutum? Ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma ajhaduka al-yawma bi shay'in, wallahi ba zai yi jayayya da kai ba yau da komi, akhastahu lillahi, wanda ka riƙa domin Allah. Duk abin da ka riƙa domin Allah ba zai yi jayayya da kai ba. Faqala, ya ce mai, amsik malaka, bawa Allah riƙe dukiyarka. Yace riƙe dukiyarka. Fa inna ma ubtulitum, abin sani an jarabe ku ne, jaraba ku ne Allah yayi. Amma faqad radiyallahu anka, kai kam Allah ya yarda da kai. Dan saboda me ka ci jarabawa. Wa sakhida ala sahibaika, amma waɗancan abokananka bi Allah ya fushi da su. Kenan cikin su wata jarabawa, makaho. Makaho ya ci jarabawa. Amma waɗancan fa ba su ci jarabawa. To kun ga ko nan ya kamata mu samu fiqhu mai yawa cikin hadisi. Duk abin da Allah ba ka kar ka ɗauka dubara ka ci. Kuma ka shaida kada yin ƙarya. Idan mutum ya zo nema wurinka, Alhaji ina so a taimaka min da wani abu. Karka ce mai babu, dan kwanaki ga muna cikin kaza, muna cikin kaza, kuma ƙarya. Abin da ka iya ka bashi. Yalla mun fahimta. To kuma har yau za mu gano ashe akwai kuskure ga irin kalmomin da suke hitowa bakunan mu, ce kai wallahi In ba da Allah da wani ba ko, in ba da Allah da wani ba ko, ina da motar can ta kai mutum rami. Kaga in ba da Allah ba da wani, an haɗa Allah da wa da wani. In ba da Allah da doroban nan ba, ina da sai labari. Ko in ba da Allah da wani ba, da ai musiba ta halaka mu. Wannan duka shirka ce, ƙaramar shirka. In za ka cewa, in za ka yi wata magana, sai dai ka ce in ba da Allah ba sannan wani, sai ka sa summa. Mun gane? Sai ka sa sa'an nan wani. Amma ba cewa in ba da Allah da wani ba. Sai dai ce in ba da Allah ba sannan kuma wani da Allah ya kawo shi. Sai an sa Allah sannan kuma a sa sa'an nan. Amma ba cewa in ba da Allah da wani ba, hadari ne. Shi yasa in kun lura da wannan magana nan duka haka mala'iki yake ce mishi, fala balagha liyal yawma illa billahi thumma bika. Allah mun gane. To sai fassara kalmomi ko ya kasu can, ya ce wan naqatu ushara'u, taguwa wanda ake kira ushara'u, bidammil gaini, bidammil aini, idan kai ma ainun damma, wa fatahi shini, shinun kai mata fataha, wa bil madd, kuma da madda. Kaga shu'ara, ushara'u, ko ba haka ba? Wa hiya al hamilu, ana nuhin mai ciki, taguwa mai ciki. Qauluhu, magana shi da ya ce antaja, ma ma'ana antaja? Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, fanataja, ma'anahu, duka abin da ma'anar wannan kalmomi suke nuhi, tawalla nitajaha, tawalla nitajaha, ma'ana ya jibinci karibatta, ya jibinci karibar taguwa ta lokacin za ta aihuwa. Mun san kariba, ai yanzu in dan dabba za ta aihuwa, in akwai masana na dabbobi suna kamo mata, sai su dan jawo, sai zama masu kariba. To shine ma'anar kalma antaja da kuma fanataja, duka dai ma'anar shi tawalla nitajaha, ya jibinci karibatta. Wannatiju linnaqati, me kariba na taguwa in za ta aihuwa, kalqabilati, kaman makarbiya ce, lil mar'ati, ga mace. Mun san makarbiya, makarbiya in mace za ta aihuwa ba akwai mai kariba ba? To ɓangaren mace ungozama aiwa. To shine ya ce wannatiju lil naqati, me kariba ɓangaren dabba in za ta aihuwa taguwa, sai ya ce kalqabilati lil mar'ati, kaman makarbiya ce ga mace in za ta aihuwa, ungozama. Qauluhu, magana ta da ya ce wallada haza, waccan ta aihu, huwa bi tashdidil lam, in kai malamun shadda, ai tawalla wiladataha, ya jibinci kariba akuya ta da za ta aihuwa. Wa huwa bi ma'ana nataja bin naqati, kamar dai bayani dai kariba ne ɓangaren taguwa. Fal muwalladat fal muwallidu, da al muwallidu mai kariba ɓangaren mace, wan natiju da kuma annatiju, wal qabilatu da kuma al qabila, wacce ungo zama da mun kace, bi ma'ana duk ma'ana guda ce. Kaga bal muwallidu, muwallidu kamar wacce ne akuyar tashi da za ta aihuwa, da kuma wannatiju da wanda tago shi za ta aihuwa yayi kareba, wal qabilatu da mai kareban mace in za ta aihuwa, bi ma'ana duk ma'ana guda ce. Walakin sai dai haza lil haywanan, wannan ana faɗi ne lil haywan, ɓangaren dabbobi, shine sai a kawo annatiju ko a ce al muwallidu. Mun fahimta ko? Wa zaka li ghairihi, amma wancan kalma guda alqabilatu li ghairihi ana faɗin shi ne da abin da ba dabba ba, ɓangaren mutane ke. Wa qawluhu, magana shi da ya ce in qata'at bi alhibalu, Duka guzuri na tahiya ya ciccire ya ƙare. Wa huwa bil ha'i, ana faɗin wannan kalma ne da ha'un al muhmala, ba mai ɗigo ba, wal ya'i, da kuma ya'un, da kuma ba'un al muwahhida mai ɗigo ɗaya. Akwai mai ɗigo biyu ko ya'un, amma wannan al muwahhida mai ɗigo ɗaya. Ai al asbab, abubuwan da ke sanya a samu guzuri, a samu ƙarfin tahiya, wanda da su ake tahiya, to sun kakkace, sun ciccire. Mun gane ma'anar wannan? Qauluhu, magana ta da ya ce la ajhaduka, la ajhaduka, ban jayayya da kai, ma'anahu, ma'anar shi, la ashaqqu alayka, ban jayayya da kai ko ban tsanantawa gare ka, fi raddi shay'in ta'khudhuhu, cikin mayar da abin da ka riƙa, ma'ana duk abin da ka karɓa cikin dukiyata, la ashaqqu alayka, ban jayayya shi gare ka in ce dole mai suwa, in ci da sama in ce ka mishe shi, aw taqlubuhu min mali, ko kana nema ne daga dukiyata in ce ka bari, me sa kaza, doki kaza, ya ce ba zai jayayya da kai ba. Wa fi riwayatin, a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari, la ahmaduka, ba zai yi godiya gare ka ba. Za a fada wannan ne bil ha'i da ha'un al-muhmala, ba mai ɗigo ba, wal mimu da mimun. Ma'ana shi kenan, ma'ana tai la ahmaduka, bayyin godiya gare ka, bi tarki shay'in, da baru wani abu, tahtaju ilaihi, wanda kake da buƙata zuwa gare shi. Maganar makaho shi ake fassarawa kenan. Duk abin da kake so ka bar shi, ba zan ce ma na gode ba. In dai har kana so abu ka bar shi, ba zai yi godiya gare ka ba. Kenan duk abin da kake so ka ɗoka. Wannan misali, kama ƙalu, kamar yadda suke faɗa ne, su ce laysa ala qulil hayati nadamu, ai cikin tsawon rayuwa babu nadama, ai ala fawati tuliha, ai akan tsawaita, akan yankewa tsawonta rayuwa, akan kumcewa tsawonta, kenan babu nadama. An kai ƙarshe ko akwai sarwa can? Eh, na'am, kalmomi sun ƙara, sai hadisi na gaba kenan. Yace as-sabi'u, hadisi na bakwai, an Abi Ya'la, an karbo daga baban Ya'la. Wani na abba Ya'la? Shaddad bin Aus, Shaddad na Aus, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, al-kayyisu, mai hankali shine kayyisu. Al-kayyisu, mai hankali daga cikin mutane, man dana nafsahu, shine wanda ya hisabi ga ransa, wanda ya hisabi ga kansa, ma'ana wanda ya maka ne hisabi. Duk wanda ya maka ne hisabi shine mai hankali. Duk mai maka ne hisabi shine mai hankali. Wa amila, kuma ya aikata aiki, lima ba'da al-maut, saboda abin da ke bayan mutuwa. Menene yake bayan mutuwa? Hisabi, ko ba haka ba? Wuta, aljanna, hawan sirati, duka wannan zai biyo na bayan mutuwa. To wannan shine mai hankali. Wal ajizu, ƙasashe, man atba'a nafsahu hawaha, shine wanda bai maransa abin da rai take so. Duk abin da rai take so yana bai marai ne da shi. Wa tamanna ala Allah al-amani, kuma ya ta gurace gurace ga Allah, gurace gurace. Ma'ana ce ai mu ina aljanna ta mai rabo ce, ai ina Allah gafurur rahimun ne. Haka ne, Allah gafurur rahimun ne, Allah gafurur rahimun ne. To sai ce mutum kai zaman ka ya ce ta sabo ne zai gafarta ma. Ai wannan ya zan me? Ya zan shi abin nan, eh, ya zan rashin basira, ya zan da ganganci. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, amma sai dai da'ifun. Imam Albani ya da'afa shi, da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami', cikin da'if al-Jami' kinsa. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗa, wa ghayruhu, da wani shi, min al-ulama, daga cikin malumma, sun ce ma'ana abin da ake nuhi dana nafsahu, ma'ana hasabaha, ya maransa hisabi.
Kamar yadda Umar ya ce, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku yi makan ku hisabi gabanin ayi muku, ku auna ayyukan ku gabanin auna muku. Kenan kowane yana iya maka hisabi. Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, duk hisabi ne wa kai. As-saminu, hadisi na takwas. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara mai yadda. Qala, Aba Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, min husnil islamil mar'i, ya zo da shi can. Min husnil islamil mar'i, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai sha mai kai ba. Duk abin da bai sha mai kai ba ka bar shi. Ka raba kanka da sawa ido, ka raba kanka da shiga sharo ba shanu, in ji Bahaushe. Kaga mutane na magana su ka kaɗo baki, ƙana ka cewa ne ƙana na shi kuma ce ta ba da Allah. Kun sa akwai irinsu, wani da ya zo iske hira ba tashi ba, ba a sa shi ba, an gane ba a sa shi ba cikin hira, sai ya ce wani kai da Allah dan koma ba an kai ko iya shi ka ambaci wani ana ɗayi da shi, wani wannan shege kai wannan ai ku bai muku komi ba, wannan kaga wannan ba saka ba. To akwai bahaguwar fahimta waɗanda wasu ke mu wannan hadisi. Shi yasa ƴan bid'a idan suna son su kada bid'a, idan kana wa'azi kan maulidi ko kan abin da yake bid'a ne, sai ka sun ce ma ai annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la, yana daga kyawun addini, yana daga kyawun musuluncin mutum duk abin da bai sha ma kai ba ka bar shi. Dan Allah ya tambaye mu, mina na abin sha mutum kai ba musulunci addini. Yanzu ka tashi kana wa'azi kana bayani kan addini, addini bai sha maka kai ba? Ya sha ma kai. Shi yasa duk abin da babu cikin addini dole kai mi kai magana akan shi, ka ce kaza da kaza da ake yi bai dace ba, ba karantar annabi bace, kaza bai da kyau. Ba mamaki baka kasuwanci, kai malam zalla ne, baka kasuwanci. To da Allah cikin littafin musulunci babu kitabul buyu', babu babobi babi babi mai bayani akan sana'a, babu babi na riba, babu babi na ha'inci. Sai ka to kana wa'azi, ‘yan kasuwa kaza da kaza da kuke cikin kasuwanci haramun ne, duk mai yin kaza haramun ne, sai a ce ka bar magana tun ba ɗan kasuwa kake ba, a ce kasuwanci bai sha ma kai ba. Na'am, kasuwanci bai sha min kai ba ko tun da bani, amma wanga bayani ba addini ne shi ba, bayani addini ne, kuma ku musulmi ne dole a yi a waye muku kai yadda za ku ce halal ku. To ashe shi malami mai da'awa, malamin addini, duk abin da ya shahi addini ya sha mai kai, kuma dole na shi bayani akan komi. In dai malami ne na addini, dole shi magana akan duk abin da ya shahi rayuwar ku musulmi. Duk abin da ya shahi rayuwar musulmi dole shi magana, saboda musulunci ba abin da Allah ya sakaci bai hudi. Ma faradna fil kitabi, kuma annabi ya ce ba wani abu wanda yake nisantar da ku daga huta ya kusantar da ku ga aljanna face na muku bayanin shi. Ba wani abu wanda yake nisantar da ku ga aljanna ya kusantar da ku da huta face na muku bayanin shi. Ashe komai annabi ya bayani. Matsayinka na malami dole ne ka yi bayani akan komi inda ya shafi addini, inda musulunci ya bayani shi, saboda me mutane su gyara. Ashe nan abin da ake nihi, abin da hadisi yake nihi, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kaga mutane suna hirar su ta duniya, suna hirar su abin da ya shahe rayuwarsu, wane da wane ai suna tattaunawa, yana faɗa mai sirri ne, ko abin da wane ya mai, wane ka tai kai mu wane magana saboda kaza da kaza, ban son mutane su ji kaza kaza. Kaga mutane na magana suka to ci kana Allah nan mai mata in ji wasaka. To wannan shine yana da cikin kyawun musuluncin ka, duk abin da ba a kiraye ka akai ba ka ƙyale shi. An kire ka shedu, zo kai shedu, ko ba haka ba? An sa ka cikin hira, shiga in hira ta alheri. Amma duk abin da ba a sa ka ba, Shine annabi yake ne, abin da bai sha ma kai ba ka bar shi, ka bar shi, shikenan. Allah sa mu gane. Sai hadisi na ƙarshe. At-tasi'u, hadisi na tara. An Umar radiyallahu anhu, daga Umar Allah ya ƙara mai yarda. Qala, ya ce, la yus'alu ar-rajulu, ba a tambayan mutum, fima daraba imra'atahu, mina na sa bugi matar shi. Kun fahimta? Mutum shi ba matar shi kashi, sai a so a ce wani an cika ba matar kashi, mina na mina tai ba. Ba a tambayar mutum. To nan maluma su yi bayani. Na farko dai, shi hadisin Imam al-Albani ya da'afa shi. To wasu maluma sun ce da hadisin ingantacce ne, kenan abin da hadisi yake nihi, mutane sun su gida biyu. Mutunan da ake kyautata ma tsoron Ubangiji, kun shaida shi wannan nawa ya san shari'a ha, ba jahili ba ne, ya san shari'a. Kuma ɓangaren jin tsoron Allah, duk ayyuka na jin tsoron Allah muna kyautata mai jin tsoron Allah dan mun ga shi na yin su. To irin shi idan ya hukunta matar shi ta yi ba daidai ba, ya duke ta, ya ladabta da ba a cewa a tambaye shi. To ku da kuma zo kuna tambaya ta, iya faɗa muku abin da za ku jin kuma ya faɗa. Wasau ƙwanƙwanto balantana da dare, kaga kana makwabci ne, kaje yana hukunta mata ta, yana dukarta, sai ka toka tako gina ku kashi walakanci, muna buga magin buga ta ki budewa, mun shi wancan na ta kuka, mina na taimaka ya zai rashin basira. To sun ce amma mutunan da shi da mallalan mutum ne, irin mutanen gana mushirin mai, dole iya doki mace a bincika, uwayenta ku bincika, uwaye ne ku bincika, ba mamaki akan zalunci ne. Mun fahimta ko? To haka sun kai shari'ar hadisi. To sai kuma sati na gaba sai mu tashi babu takawa, sai mu tashi darasi na nawa? Na 16 ko? To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta mu kuma mu. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu tayar da hankalin al'umma da ke cikin wannan ƙasa, masu nufin wannan ƙasa da sharri da bala'i, idan ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharri su zuwa gare su. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah agijinka muke so, Allah agijinka muke so, Allah ka agiza mana, Allah ka agiza mana, Allah ka agiza mana. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, wannan abinci da muke ganin haske ne gashi nan zai kai, Allah ka kai mana shi lafiya. Allah ka agiza mana da ruwa masu albarka. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna ghaisan mubaraka, Allahumma agisna ghaisan mughisan mari'an mari'an nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم أجسنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أجسنا ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أجسنا غيثا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai tafsiri na gobe insha Allah.